حينما حل البلاء جئت إليك ذليلا أناجي من لي غيرك ربي يسمع.
Muna zaune ga hanyoyin samu amma ba mu ba. Akwai wani babban malami yana ce da shi Abubakar Khallal, yana da littafi mai kyau wanda ya kawo maganganun malamai magabata na ƙwarai dangane da muhimmancin sana'a da aikin hannu da dogaro da kai. Abubakar Marwazi ya ce na ji wani mutum wata rana yana cewa wa Abi Abdullah, Allah masa rahama, ya ce inni fi kifaya, ni alhamdulillah ina cikin wadata. Sai wannan malamin ya ce da shi, to ina so in gaya ma duk wadatar da kake da shi ilzami suka, ka lazimci kasuwa. Wannan fa maganganun malamai ne salaf wanda suke a gabodin tahajjudi da sallah da azumin nafila da karatun Qur'ani da jihadi da ɗaukaka musulunci, su ne suke faɗin irin waɗannan maganganun. Wani ne ya zo ya ce alhamdulillah ina yi wa Allah godiya akan yanayin da nake cike. Ce to idan kana da kyau ka ƙara da wanka, kar ka yi kuskure ka rabu da kasuwa. Ya ce da kasuwa ne tasilu bihi rahima, ya ce wa ta'awwad bihi, kuma ka saba da kasuwa, kada ka yadda baka kasuwa. Wannan shawara ce ake bayarwa, duk wanda yake so ya rayuwa mai kyau to ya kulla alaka da kasuwa, ya je ya siya ya sayar, dan zai taimaki kansa kuma zai taimaki wani. Kuma koyaya kasuwa akwai albarka a ciki. Yanzu da yawa ina gaya maka ma'aikata gwamnati da suka riƙe albashi kaɗai, idan ka ji irin rayuwar da suke yi ta talauci da buƙata, mai ƙaramin jari ya fi su walwala a cikin gida. In ka ga ɗan albashi yana dariya yana walwala, ƙarshen wata ne. Amma ɗan kasuwa fa, wani ɗan kasuwa ce ni mai za ka gaya mun, kana ɗaukar wani 100,000 kaza a wata, ya ce to ni na fi ka jin daɗi. Ya ce ni ba da jarin miliyan 1 amma kullum sai na ci abinci da ƙashin miya a gidana. Kai ka isa? Akwai wanda wallahi mai aikin albashi ne bai isa ya ci ƙashin miya a gidan shi ba. Akwai wanda in kaga ya ci nama ya more ya darje, to layya aka yi, amma wallahi bai isa ba, saboda shi ma'aikacin hukuma ne, albashinsa a lissafe yake. Yawanci ma'aikatan hukuma fa a takarda ake raba kuɗin. Wani lokacin matarka ne za ta lissafa albashin naka, iyayen da ta rena ka, iyayen da za su sarrafa kuɗinka. Wallahi wasu matan biro da takarda suke ɗauka, albashinka kaza ne, ta san kuɗin daman, ta san alat ɗinka, da haka ita za ta kassama kuɗinka na wata gaba ɗaya. Akwai wanda aka ce yana ɗaukan albashin zuwa yake miƙa ce, hajiya gashi ku ɗauki abin da ku ɗauka ku ban sauran. Amma ya kaga ɗan kasuwa, kawo kaza, siyo kaza, abu kaza ya ƙare, ya sai da kaza, riba kaza, akwai wani ya biya bashi, an samu kaza. Kullun ɗan kasuwa in dai kasuwa tana yi akwai kuɗi a hannunsa, kuma albarka a cikin kasuwa. Ka ɗinka riga a cikin kuɗin, ka taimaki mai bara a cikin kuɗin, ka sai ƙashin miya a cikin kuɗin, ka biya kuɗin makarantar yaranka a cikin kuɗin, kama ɗan gyara motarka a cikin kuɗin, albarkacin kasuwa. To ita wannan kasuwar shine yau maƙiyanmu suke nema su hana mu ita, sai kaga baƙi ne suke ta shigowa da harkar kasuwar, ana nema a ƙwace mana kasuwancin kaza, kasuwancin kaza. Akwai garin da naje ina wa'azi makamancin wannan, na tambaye su duk wani abu mai muhimmanci mai tsada da ake sayarwa wallahi ba su ba ne. Wasu sun fi su wayo, su suka zo suka yi abin. Na farko transport, shige da fice, ba wanda baya fita baya zuwa dawowa. Sai aka yi dabara wasu suka ƙwace transport a jihar, ba su ba ne, kuma ba musulmi ba, abin tausayi. Da haka duk wani zirga-zirgar da za a, in dai mota za a hau, to ba su ba ne. Duk wani gado da za a kwanta, a auri budurwa a sai mata sabon gado, ba a iya irga iya adadin yarinya budurwa da take yin aure a wata a jihar. Amma wallahi gaba ɗaya duk cinikin gadajen da ake yi, ba wani mutum musulmi guda ɗaya da yake da wani kamfani na gadaje, ba su ba ne. Kayan wuta ba su ba ne. Duk wani ƙwan lantarki da fanka da AC da air condition ba su ba ne. Kayan kwamfuta ba su ba ne. Kayan waya ba su ba ne. Duk waɗannan wani business ne da kullum, me business daman abin da mutane suke buƙata kullum shine basirar ɗan kasuwa. Ba wai kawai mutum ya samu kuɗi ya je banka kuɗi a cikin abin, a aunawa ake a duba me ake bukatarsa. Akwai kayan da da zafi da sanyi da rani da bazara dole ana buƙata, kamar sabulu. Ba ranar da ba a buƙatar sabulu, ba wani lokaci da za a ce yanzu ba a buƙatar sabulu.
Ga sana'a ce mai kyau. Akwai abin da kuma sai lokaci kaza, kamar yanzu mangwaro yana da wani lokacin da ake shansa, kamar kaza akwai seasonal abu. Amma nama akwai lokacin da ba a cin nama, lokacin sanyi ana cin nama, lokacin rani ana cin nama. Kenan sana'ar dabbobi siye da sayarwa koyaushe tana tafiya. Wayar hannu, katin waya, harkar gine-gine, kayan gini, akwai lokacin da mutane ba sa gina sabon gida? Akwai lokacin da ba a rushewa a gyara? To keys, ababen sana'a masu muhimmancin zama ake a dirasa su, a karanta su, a gane abu kaza abu kaza suwa za a dora a kai. To in kai kuskure aka ƙwace kasuwanci a hannunka, to ka zama bawa. Yanzu akwai babban jiha a cikin wata jihohi a Najeriya, duk wata tayar mota da kaga ana hawa, to wallahi wani sananne ne, wane da wane su suke kawowa wannan tayar. Duk wata taya, ka duba adadin motocin da ake hawa, duba wani business, dole sai a wajen su za a saya. Yanzu aka iya irga tayan mota nawa ake canjawa? Babur, moto, akwai wanda sun riƙe business din, duk wani mashin da za a shigo da shi ƙasa kaza, to su suke kawo shi. Wani leda ya ɗauka, leda kurin, ledar biredi, ledar zuba kaya, ledar kaza, duk wata leda shi kuma shi yake yi. To abin tausayi, da 'yan bokonku da masu kuɗinku duk sun zauna sun zuba ido, ba sa iya yin waɗannan sana'o'i, sai dai a bar wasu baƙi su zo kuma su je su ɗauko danginsu, su za su ɗauka a aiki, ko kun zama bayi. Wannan a cikin ƙasa ana yi, sannan kuma a ita ƙasar kanta gaba ɗaya ana yi. Yanzu akwai sana'o'in da a ƙasar tamu, ƙasar mu ce, amma wallahi malam wasu sun gane, sun zo sun yi investing, su suka yi investing, suka zuba kuɗi suke samu. Yanzu a tambaye ka a ce a ƙasar ku batirin mota, mota ba tana da batir ba? Mashin ba yana da batir ba? Janareto ba yana da batir ba? To kamfanin batirin mota guda nawa kuke da shi? Kuma masu kuɗi nawa kuke da shi da za su iya kamfanin batirin mota? Amma in kun waye gari dole kawai in batir ɗinka ya mutu dole ka je ka siyo, wa yake kawowa? Watakila wani ne. Akwai harka ta kasuwa da in ka tsaya ka auna ta, wallahi malam za ka samu kuɗi ƙwarai da gaske. To amma mutanenmu da 'yan kasuwanmu da samarinmu suna buƙatar a rinka musu lakcoci na wayar da kai. Shi wani lokacin mai kuɗi in ya samu kuɗi gani yake ya fi kowa wayo da dabara, kuma shi gani yake kawai ra'ayinsa shine daidai, kuma bai fiye sauraron wani ba. Mai kuɗin da Allah bai bashi basira ba, wani Allah yana tara mai uban kuɗi amma babu basirar da zai juya kuɗin su zo masa da amfani, su zo da al'ummarsa amfani. Ku riƙe wannan ya ku matasa, ku ƙara tunani kuma zai muku amfani.